الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسألونك عن الأنفال.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wa sallama bisa daɗe-daɗe da ake samu cikin yaƙi na ganimomi.
قل الأنفال لله والرسول.
Ce ne ganimomi sun tabbata ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Ku ji tsoron Allah, ku gyara halin da ke tsakanin junanku.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama in kun kasance mummunan gaskiya.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Lallai mummune na gaskiya su ne waɗanda idan aka kirawo Allah sai ka ga zakatan sun firgita.
نعم. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Idan kuma an karanta ayoyin ubangijinsu a gare su sai su kara musu imani. Za ka same su kullum suna amincewa da Allah su kuma suna dogara a gare shi. Wannan wato nau'i ne na imani wanda za a ga wato an ambaci sunan Allah ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasa mallakar kansu. Ana fara ambatan Allah za ga sun fara kuka ko suna harbe-harbe, suna buge-buge. To alama ce ta imani, saboda shi ne abin da Allah yake faɗa a nan. Mummunan gaskiya su ne waɗanda idan ana ambatan Allah sai zukatan su dinga firgita. Ita ku zuciya in ta firgita, ganga jiki ma dole sai ta firgita. Ana ambatan sunan Allah sai ya ƙara musu imani da Allah, ya ƙara musu ban gaskiya ga Ubangiji.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗanda suke tsaye da sallah da haƙoƙin da sannan suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗannan su ne mumine na gaskiya.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Darajoji cikin aljanna sun tabbata gare su nan ga ubangijinsu da gafara da lada mai girma, shine aljanna.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق.
Irin yadda ubangijin ka ya fushe ga daga cikin gidanka na Makka da gaskiya.
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Halin yawanci daga cikin muminai masu ƙi ne ga barin fitowa daga Makka zuwa Madina tare da kai ya sallallahu alaihi wasallama.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Suna jayayya da kai cikin lamarin yaƙi bayan yaƙin nan ya bayyana gare su, kai kace su ana kora su ne zuwa mutuwa a halin suna duba zuwa gare ta.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Ka ambata sanda Allah yake muku alƙawarin ɗaya daga cikin jama'an nan guda biyu, ko da iru ko nafiru, sai kuke son a ce wadda ba mai kayan faɗa ba ita za ku je ku tara.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Shi ku Allah abin da yake so ku tari mai kayan faɗan nan, ba mai kayan abinci da kayan arziki ba, ku tari mai kayan faɗan da za ku ƙwace makaman ku ƙara ƙarfi da su. Ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa masu fitowa daga cikin addinin musulunci, ya tumbuke asalin kafirai.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Dan Allah ya tabbatar da gaskiya ya shafe ƙarya ko da mujrimai sun ki wannan.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Da ambata sanda kuke neman taimakon ubangijinku, sai ubangijinku ya amsa muku da cewa zan taimake ku da mala'iku 1000 masu bibiyan juna su zo su taimake ku.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Allah bai sanya wannan adadi na taimakon mala'iku guda 1000 ba a gare ku sai dan albishiri gare ku, dan kuma zukatanku su dinga samun nutsuwa da taimako daga gare shi.
وما النصر إلا من عند الله.
Amma nasara ba ta kasance ba sai ga Ubangiji.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mu buwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Ka ambata sanda gyangyaɗi ke lulluɓe ku saboda da kuna cikin tsoro, amma sai ba ku amana da aminci. Har ya zama an fara gyangyaɗi, in an gani gyangyaɗi to yana cikin amana kenan. In akwai tsoro ko razana ba a magana gyangyaɗi. Ina so ya sauka muku da ruwa daga sama ya tsarkake ku daga karrai na janaba da waninta, ya tafi muku da dauɗan nan da ke tare da ku, kuma ya ɗaure kan zukatanku da imani da haƙuri da sakankancewa da Ubangiji, ya taimake ku akan magautanku, ya tabbatar da gadiganku.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Sanda Ubangijinka yake wahayi ga mala'iku ina cewa ina tabbatar da cewa ina tare da ku ko musulmi, mala'iku na ku je ku taimaki wanda suka ba da gaskiya da Allah.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Da sanda da Allah zai sanya razani a cikin zukatan kafirai.
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Sai ga mala'iku sun sauka sun zo taimakon musulmi. To amma kuma mala'ika ya sauka an ce zai taimaki musulmi, da ya sauka bai san yadda ake kashe ɗan adam ba, saboda haka sai suke tawaiwai. To sai Allah yake koya musu ga yanda za ku yi, shine idan ku samu takobi sai ku yanke kan ɗan kan mutum, ku sharɓe hannayensa. To haka suka dinga yi. Saboda haka sai jarumi ya taso ya nufi kafiri, ina nufin ya sari kansa, sai ga kawai kai ya tsalle ya faɗi, amma baya ganin mai aikin. Masu aikin mala'iku ne. Ana ganin hannaye suna sharɓewa suna faɗuwa ƙasa, ba a ganin mai saran, mai saran mala'iku ne suke sare hannun.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan azaba ta same su domin sun kasance sun saba wa Allah da manzon sallallahu alaihi wa sallama.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Wanda yake saba wa Allah da manzon sallallahu alaihi wa sallama, wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
ذلكم فذوقوه.
Ana ce musu wannan azaba sai ku ɗanɗane ta.
وأن للكافرين عذاب النار.
Wallahi azabar wuta ta tabbatar kafirai.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan kun gamu da kafirai sun tattara suna masu yawa da gaske, wanda saboda yawansu idan suna tafiya ma za ga misalin kamar jan ciki suke yi. To ko da yawansu ya kai haka, kar ku yadda ku ba su baya, kar ku ji tsoro.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Wanda kuma duk ya kuskura ya ba da baya a nan da aka haɗu musulmi da kafirai, ina cikin musulmi amma ya ba da baya ya gudu, in dai ba tafiya ya dan wato ya je ya haɗu da wata jama'a ta musulmi ya ƙara musu ƙarfi ba, ko kuma yi wannan kaucewar dan ya ba da wata dabara ta yaƙi, in dai dan ya gudu ne, Allah ya ce to Allah ya fushi da shi, sannan kuma jahannama ce mako masa.
ومأواه جهنم وبئس المصير.
Duk da makoma jahannama gare shi.
فلم تقتلوهم.
Wannan abin da ya faru a dagar Badar, ko ga cewa kafirai suna faɗuwa suna ana daddatsa su, ba ku ne kuka wannan aikin ba.
ولكن الله قتلهم.
Allah ne ya kashe su.
وما رميت إذ رميت.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan jifan da kai aka saka da tsawon kwani ka cika wato hannunsa, tafin hannunsa na dama ya cika su da tsawon kwani ya watsa, ya zama dukkanin wani kafiri wanda ke cin wannan yaƙi Allah ya cika idansa da wani tsawon kwani, hatta dawakin su ma an cika idansa da wannan tsawon kwanin. Allah ya ce wannan jifan da kai ba kai ne kai ba, ni ne. Allah ya ce shi ne jifan da kansa.
ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Wannan jifan da aka yi ɗin nan da kai a zahiri da hannunka, to ba kai kai ba, Allah ya ce shi wannan jifan dan ya jarabi muminai, jarabu wato jaraba kyakkyawa, ya taimake su akan kafirai.
إن الله سميع عليم.
Lalle Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da halayen bayansa.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Martaba da girma ta annabi sallallahu alaihi wasallam hatta kai ga cewa wato manzon Allah yayi aiki a zahiri kowa ya ga cewa annabi ne wannan aikin, sannan kuma Allah ya ce shine wannan aikin. Saboda haka yana cikin sunayensa yadullahi, yadullahi fawqa aydihim. Ya yi jifa da hannunsa, amma Allah ya ce wannan jifan kuma shine ya shi.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Wannan abin da Allah ya yi wa waɗannan kafirai, Allah ya ce ya yi haka ne domin ya tabbatar da cewa shine mai rauni da kaidin kafirai.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Abu Jahal ne wai dan ya nuna cewa shi akan gaskiya yake, sai yake cewa ayyuna kan aqta lirrahimi wa atana bima la na'rifuhu fa ahnihi gadata. Wai yana roƙon Allah subhanahu wataala, wai dukkanin wanda ya zama a cikin dangin wato Quraishu ya zama shine ya kawo musu abin da ba sani ba, sannan kuma wato ya zo musu da sabon abu, Allah ya halakar da shi a wannan safiyar. Ina nufin yana cewa wai shi shine mai gaskiya, shine akan gaskiya, manzon Allah ba kan gaskiya yake ba faɗarsa. To shine Allah yake cewa ga ya musu, in neman taimako kuke yi akan Allah ya taimaki manzon Allah akan ku, to taimakon ya zo. Tun da gashi kuna abin da ake cewa da shi ta yana haka.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Inda za ku hannu gabanin kafirci da yakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da wannan ya zama mafi alkhairi gare ku.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Kuma idan kun koma zuwa yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu koma zuwa taimakonsa, mu yaƙe shi mu taimake shi.
نعم.
Na'am.
ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Jama'a kuwa za su amfana muku komai ba ko da sun yawaita.
وأن الله مع المؤمنين.
Wallahi Allah yana tare da mu'mine da taimako da nasara gare su.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kuma Allah kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kada ku ba da baya gabarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan kuna jin abin da ake karanta muku kullum na wa'azi da cewa a ba da gaskiya da shi.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Kada ku zama kamar masu cewa sun ji abin da ake faɗa na gaskiya amma ba sa ji jin karɓa.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Wallahi mafi sharrin dabbobi nan ga Allah su ne bai baye kurame waɗanda ba sa fahimtar gaskiya ko da sun kasance ana kiransu zuwa gare ta.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Da Allah ya san cewa akwai alkhairi a cikin jin gaskiyar tasu, to da ya je da su gaskiyar.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
To kuma ya san cewa da ba za su ba da gaskiyar ba, yace ko da ma ya je da su gaskiyar a takadiri, in sun jitan za su ba da baya kuma suna masu bujirawa ga baranta, ba za su yi aiki da ita ba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku
وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku masu imani da Allah, idan Allah ya kirawo ku, ku amsa kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in sun kirawo ku zuwa abin da zai raya lamarin addinin ku.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
Na'am.
وأنه إليه تحشرون.
Kuma ku sani Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Mutum ya zama gashi yana son aikata abu amma Allah bai nufa ba. Zuciya tana so ta yi amma Allah ya hana jikin ya aikata.
وأنه إليه تحشرون.
Kuma lalle Allah zuwa gare shi ake tashin ku.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ita cewa wato istajibu lillahi walil rasuli idza da'akum lima yuhyikum, akwai hususiya ta manzon Allah a cikin wannan. Anan abin da Allah yake faɗa, idan wato Allah ya kira mutum, manzon Allah ya kirawo shi, to sai amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yana kowace irin ibada, ko da sallah ce wadda ba wata ibada mafi girma a gurin Allah kamar ita. Idan mutum yana sallah manzon Allah ya kirawo shi, to sai ya tafi zuwa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da sallar tasa. Wannan shine abin da Allah yake faɗa a nan. Kamar da ya faru akan sayyidina wato Sa'idu dan Mu'alla, wanda yana sallah manzon Allah ya kira shi ce masa Sa'idu, to sai ya shiru bai amsa masa ba. Sai da ya da sallah sai ya gama, sannan sai ya zo, sai shugaba ya ce masa Sa'idu, ya na kira ka kana sallah baka zo? Sai ce ya Rasulullahi, an na ga ina sallah ne. Ya ce a Sa'idu, baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Baka ji Allah ya ce in Allah ya kirawo manzo Allah ya kira ku amsa musu ba? Ya ce ai ni idan mutum yana sallah na kira shi zuwa yake. Saboda haka duk sanda na kira ka nan gaba, ka dakatar da sallar ka taho, ka zo kai abin da na ce da ke ka yi, in ka gama shi ka koma ƙara sallar ka, ba za ka yi kabili ko ba da a cikinta ba. Eh, hususiyarsa ce. Idza da'a wa anta fi salati fa wajibun alayka fawran tati. Kira kana sallah to ka zo da sauri ka to gare shi, dole ne ka yi haka.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ji tsoron fitina wadda idan sakamakon ta ya tashi saukowa ba zai tsaya kan wanda ya jawo ta shi kaɗai ba, wato tsuntsun da ya jawo ruwa.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku sani Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya cancance ta.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ku tuna lokacin da kuna ‘yan kaɗan ana rena ku a cikin ƙasar Makka, kuna jin tsoron kana zo a fyauce ku da sauri kafirai su zo su tafi da ku. Sai Allah ya tattara ku zuwa Madina, ya ƙarfafe ku da taimakonsa da ya muku a dagar Badar da mala'iku, ya rubuta ku daga daɗaɗa na ganimomi don ku gode wa ni'imominsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
An saukar da wannan kan Abu Lubanata, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Marwan dan Abdul Munziri, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Bani Quraiza, yace da shi ya je, kuma in ya je duk abin da ya masa hukunci a kai sai je da shi. To da ya je ya sauka a cikin su, suka ce to kaɗan bincina mana mana me aka aiko ka da shi, sai ya musu haka, wata alamar wato mai yanka, hukunci ne na kisa. To ya musu wannan isharar, Dan wanda zai gudu ya gudu, saboda akwai 'ya'yansa kuma akwai dukiyarsa a hannunsu. To kamar ya tona asirin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake cewa da su, ya ku da suka imani da Allah, kar ku ha'inci amanoninku, kar ku ha'inci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
To kuma shi da ya haka yayi ne saboda akwai iyalansa da dukiyarsa a hannunsu. Idan bai dan ba su wata dama inda za su dan kubuce ba, ina ganin za su huce akan dukiyar tasu da 'ya'yan nasa. To shine Allah yake cewa ku sani fa dukiyoyin nan naku da 'ya'yanku fitina ce gare ku, wanda za su ke tare muku lamarin lahira, wanda gashi har akanta sun sa ku yi ƙoƙarin ku ɓoye amanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ku ita. To kuma shi Allah ya saukar da cewa ya yi masa afuwa ya kuma gafarta masa. Idan yana cikin ahlu badri, su ku yan Badar dama an ce ma duk ma abin da za su yi, abin da za su yi, Allah ya gafarta musu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
وأن الله عنده أجر عظيم.
Wallahi ladan mai girma ya tabbata ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Kuma shi Abu Lubaba radiyallahu anhu an gano cewa wannan abin da ya ba dan munafunci ya ba. Kawai yayi ne dan dai kawai idan ba da mafaka na yayansa da iyalinsa da suke hannunsu, kar su wuce a kansu, amma ba dan munafunci ya ba. Imanin shi yana nan daram da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, idan kun tsoraci Allah, Allah zai bayyana muku abin da za ku ji tsoronsa sai ku tsira, ya kankare muku kuma abin da yake na zanubanku da kuma laifukan ku, ya gafarta muku.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abocin falala ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Ka ambata sanda kafirai suka fara shawara akan lamarinka ya sallallahu alaihi wasallama, suna ganin ya za su yi, ɗaure ka za su yi ko su kulle ka ko su kashe ka, su maka dukan mutum ɗaya, kamar yadda shi shaɗan ya ba su shawara cewa su yi haka, kowace ƙabila su ba da wakilcin mutum ɗaya. Saboda haka sai su zo su daga takobinsu baki ɗaya su yi manzon Allah dukan mutum ɗaya. Saboda haka idan Banu Hashim sun ce suna neman fansa, to sai dai su yaƙi da ƙabilun Larabawa baki ɗaya. To abin da suka so su yi kenan, ko su fishe shi daga cikin garin Makka.
ويمكرون ويمكر الله.
Suna makirci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma yana shirya musu sakamakon makircin nasu. Shine sai umarci manzon Allah ya fice ba musu Makka din. Aka kawo Sayyidina Ali ya ce je ka kwanta a shimfiɗa ta, za su zo nema na, ka je kwanta a shimfiɗa ta. A ji irin wannan imani da ƙarfin soyayya na Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu. Wannan shimfiɗar manzon Allah ya san za a zo neman sa, in an zo kuma kashe shi ake so a yi, amma ya ce Sayyidina Ali je kwanta a kan shimfiɗar. Shi kuma bai wata wata ba, ya je kwanta din, a zo a kashe shi din. Saboda haka suka zo suka ga ba shi ba ne, suka shigo suka rasa yadda za su. Saboda haka ma sun zo din, Allah sai ya sa musu bacci. Manzo Allah ya tattaka su kamar gawawaki, ya dinga zuwa musu ƙasa, ya wuce ya tafi sai ya basu. Sai na Ali kuma ya kwanta lafiya kalau, tashi lafiya kalau, ba abin da ya same shi sai alkhairi. Ƙarfin imanin shine manzo Allah ya ce maje ka kwanta a wajen kwanciyata, ya san kashe shi za a yi, kuma ya je ya kwanta bai tsoron komai ba, kuma ba abin da ya same shi.
ويمكرون ويمكر الله.
Suna makirci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma yana shirya musu sakamakon makircin, shine masa umarnin cewa ya fita ya bar Makka ya tafi Madina.
والله خير الماكرين.
Allah ne fiyayyen masu yin sakamakon makirci.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
In ana karatun Qur'ani gare su, sai su dinga cewa su ma in sun ga dama za su iya kawo irin misalin Alqur'ani. Nadur dan Harisu shine wanda yake faɗar haka. Ina zuwa Hira, ina siyo littafai na labarai na bebayi, ina zuwa yana kawo mutanen Makka, ina cewa wai da irin wannan ne manzon Allah ya janye hankalin mutanen Makka, saboda haka shi ma zai iya yi. Ice wai Alqur'ani bai kasance ba sai surutai ne kawai irin na mutanen farko.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lokacin da suke cewa ya Ubangiji, in dai wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantawa shine gaskiya abin saukarwa daga gare ka, suka ce sun yadda Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama Ko ya kawo musu azaba da gare shi, azaba matsananciya ta halakar da su. Shi Nadar dan Harisun dai shi ne wanda yake faɗa wannan maganar.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Allah ya ce Eh, Allah ya ce to ina, ai kuma sun ci arzikinka, Allah ba zai musu azaba kana cikin su ba.
وما كان، نعم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
A nan ne wani malami, Imamu Ibn al-Jauzi, ake masa tambaya. Akwai wani karin magana na Larabawa da suke cewa alfu ainin tukramu li ainin wahidatin, ido 1000 a jikansu a girmama su saboda ido guda ɗaya. Aka ce masa ya faɗi meye muƙabalin wannan cikin Alƙur'ani, mutum 1000 su ci arzikin mutum ɗaya. Sai ya ce wannan aya ce, amma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun wa Allah ka tobara, sun ce sun yadda Allah ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Allah ya ce ai kuma ina ganin girman ka, ga ka kana ciki, ba zan sauka da azaba a cikin wannan garin ba. Saboda haka dubban waɗanda ke cikin Makka a sannan sun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato an girmama idaniya dubbai saboda ido guda ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma irin karamcin na Allah da alkhairinsa, sai kuma Ubangiji, sai kuma bayan manzon Allah ya fita ya bar Makkan, sai suka ce to ai kuma gashi kuma manzon Allah ya fita. Suna cewa dai kamar suna tunani, suna jiran me za a yi musu, amma kuma suna cewa Allah ya musu gafara. To sai Allah yake cewa kuma
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ya ce ba zai musu azaba ba kuma suna neman gafararsa. To wannan kuma mu Allah ya rage wannan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. To amma kuma akwai istighfari, manzon Allah ya ban mana shi, Allah ya ban mana shi. Muddan al'umma za su ɗauki istighfari a dinga yin sa akai akai, ba za a ga azabar Ubangiji ba. Babu wata damuwa, babu zai zauna cikin wato tsanani tsakaninsa da Allah ba inda yana istighfari. Duk zunubin da zai aikata, inda yana neman gafara Allah, Allah zai gafarta masa. Saboda haka yana da kyau mu riƙe istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a kullun yana neman gafara Allah sau 100. Shi a karan kansa kullun sai yayi sau 100. Shi ma kenan da Allah ya tsarkake shi, wanke abinsa, amma kullun sai yayi 100. To ina ga mu da muke kwana muke tashi a cikin zanubin? Saboda haka mu ne inda halin da za mu yi miliyan ma sai mu tai. To amma akalla dai mu yi kamar yadda yake yi, kafa 100 kullun, istighfari 100 ɗin nan, mutum ya ƙoƙari ya dinga aikata shi. Eh, Allah kai mana gafara.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه.
Me zai sa, me zai hana Allah ya musu azaba bayan su ne suke tare mutane gabarin addinin Allah, sannan kuma suna tare mutane gabarin imani da Ubangiji, suna tare mutane zuwa shiga ɗakin Allah, kuma ba su ne mataimaka ɗakin Allah ɗin ba?
إن أولياؤه إلا المتقون.
Bayan ba kowa ne majibantan ɗakin Allah ba sai ma'abota tsoron Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin wannan.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Sallar su ma in sun zo ɗakin Allah, in sun zo Ka'aba, ba sallar suke ba, ba abin da suke sai fito da tafi dan wulakanci ga Ubangiji.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Dan haka Allah ya ce ku ɗanɗana azaba a Badar dan abin da kuke kafircewa da shi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Wallahi waɗanda suka kafirce suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su tare mutane gaban addinin Allah. Ubangiji ce to ƙyale su, za su ciyar da wannan dukiya tasu, sannan ƙarshen lamari kuma ya zama hasara gare su, dan abin da suke nema ba za su gani ba, sannan kuma a rinjaye su a duniya.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Su kuma kafirai ana tashin su, ana kora su zuwa wutar jahannamu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Ana kora su zuwa wutar jahimu dan Allah ya bambance mummuna da kyakkyawa, shine kafiri kenan da kuma mumini. Sannan Allah ya tattara su a cikin wuta, shashin su akan shashin su.
أولئك هم الخاسرون.
Waɗannan su ne tababu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa kafirai irin su Abu Sufyan a wannan lokacin da shi da irinsa irinsa, in suka hannu ga barin yakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirci, Allah zai gafarta musu duk abin da ya gabata na laifukan su.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
In ku sun koma zuwa yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Al'adar na farko za ta koma kansu, shine in su koma yaƙar manzon Allah, Allah zai kuma zuwa yaƙar su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Ubangiji ya ce ku ta yaƙar kafirai har dai sai an waye gari ba a komai sai kaɗai ta Allah, ya zama babu wata shirka a doron ƙasa, bauta ya zama ba a yi wa kowa bauta sai Allah subhanahu wataala.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Idan suka hannu gaburan kafirci, Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa kuma zai saka musu.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم.
Idan ku sun ba da baya gaburan imani, to ku sani Allah ne dai mataimakin ku.
نعم المولى.
Madalla majibincin lamari Ubangiji.
ونعم النصير.
Madalla mataimaki Allah.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Lalle ku sani abin da kuka samo shi na ganimarsa, kuka samo ganimar nan tasa, to lallai ya tabbata humusinsa ya tabbata ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ma'abuta kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na Banu Hashimin da Banul Muttalibi da marayu waɗanda iyayensu suka halaka a wajen jihadi suna mabukata, da miskinai ma'abuta buƙata na musulmi da 'yan tafarki wanda hanya ta yanke musu. In dai kun kasance kun bayar da gaskiya da Allah da ranar lahira da abin da muka saukar da shi ga bawanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a ran da jama'a guda biyu suka haɗu, jama'ar kafirai da muminai, a ranar Badar kenan.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi bisa komai.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Lokacin da ku kuna kasancewa bisa gaba ta kusa, ta mafi kusa daga Madina, su kuma suna mafi nisa daga gare ku, sannan ayarin nan na ayiru suna kasancewa daga kusa da ku.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد.
Da dai alkawari kuke da junanku a bisa haɗuwa, da kun saba cikin haɗuwar ku.
ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Sai dai Allah ya kaddara haɗuwar ku don ya hukunta lamari wanda ya kasance abin aikatawa, shine tumbuke kafirci da kuma tabbatar da musulunci.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Domin wanda zai kafirce kafirce bisa hujja bayananniya daga gare shi, wanda kuma zai rayu da imani to ya rayu a bisa hujja bayananniya.
وإن الله لسميع عليم.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da kowa.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أريكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر.
Ka ambata sanda Allah yake nuna maka wayannan kafirai a cikin baccinka, ka mafarki ka gansu yan kaɗan ba su da yawa, sai kai murna da wannan, kuma ka labarta wa sahabbanka cewa da za a gamu da su ɗin nan yan kaɗan ne ba su da yawa. Saboda haka sai ka ji daɗi kuma ka ba sahabbanka labarin haka. Eh. Na'am.
ولتنازعتم في الأمر.
Idan da ya nuna maka su suna da yawa a cikin mafarkin nan, kaga cewa wanda za a gamu da su ɗin suna da yawa, to da sai ku tsorata a cikin yaƙarsu, su ku samu jayayya a cikin yaƙi da su.
ولكن الله سلم.
Sai dai Allah ya kuɓutar da ku daga jin tsoronsu da kuma saɓani a tsakaninku. Saboda haka sai nuna muku cewa 'yan kaɗan ne don ku samu ƙarfin gwiwa cewa ku fito ku buga da su.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi haƙiƙa Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
وإذ يريكمهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Haka ma Allah subhanahu wataala ya nuna muku, ya ku muminai, sanda kuka haɗu a cikin idanunku sai kuke ganin kafiran nan 'yan kaɗan ne, ba su wuce su 70 ko su 100 ba, bayan kuma su 1000 ne, don ku samu ƙarfin gwiwa cewa ku fita ku gamu da su. Allah yana ƙanƙanta su a cikin idandunan ku, kuma yana sa yawan su a cikin, wa yana sa yawan ku a cikin idandunan su, don Allah ya hukunta lamari wanda ya kasance abin aikatawa.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayan su.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, idan kun gamu da jama'a mai kafircewa da Allah za ku yaƙi da ita, to ku tabbata a cikin yaƙin ta, kar ku yarda su fi ƙarfin ku su rutsuwa ku.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ambaci Allah ambato mai yawa don ku samu rabauta.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Ku bi Allah da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kada ku yi jayayya a cikin tsakaninku, sai ku samu jin tsoro kuma sai ƙarfinku sai ya kau gabanku.
واصبروا.
Ku yi juriya kan wannan.
إن الله مع الصابرين.
Wallahi Allah yana tare da ma'abuta juriya da taimako da nasara gare su.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka fita daga cikin gidajensu, suka fita suna masu yin girman kai da nuna wa mutane ne cewa ba za su dawo ba sai sun soke raƙuma, sun sha giya iri daban-daban sannan su dawo, sun samu zabiyoyi, sun musu kirari, sun nuna cewa su ma'abuta ɗauka ne da daraja sannan su dawo. To kar ku zama kamar su.
نعم.
Suna tare mutane bisa addinin Ubangiji.
والله بما يعملون محيط.
Allah mai kewayewa ne da sanin abin da suke aikatawa.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Ka ambata lokacin da shaiɗan yake ƙawata musu aikinsu, yana nuna musu cewa shi maƙoci ne gare su, zai taimake su, ba wanda zai nasara a kansu.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون.
Ya yi musu alƙawarin zai taimake su. To lokacin da aka zo aka fara yaƙi, Iblis sai ya zo musu a surar wato maƙocinsu wanda daga cikin Banu Kinana. To da ya gansu nan, shi ina da yake idan sai yana iya ganin mala'iku. Ya yi musu alƙawarin zai taimaka musu, amma ana fitowa yaƙin sai ga mala'iku suna tare da sahabbai. Saboda haka sai tsorata, ya ja da baya, ce shi ba zai iya ba, ina ganin abin da su ba sa gani. Ya juya kan digadiginsu bayan ya gan shi akan surar Suraƙatu ɗan Maliku, wanda shi ne shugaban wannan ɓangaren.
إني
To yana ganin waɗannan runduna na mala'iku, to sai ya warware wannan alƙawarin da ya ce zai taimaka waɗannan kafiran, ya ce shi ba zai iya ba, sai juya a guje.
إني أخاف الله.
Ya ce shi yana jin tsoron Allah halakar da shi zai yi.
والله شديد العقاب.
Ubangiji mai tsananin hukuba ne ga wanda ya cancance ta.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم.
Lokacin da munafukai suke faɗa da waɗanda munafunci ya tabbata a cikin zuciyarsu, suna cewa musulmin nan addininsu ya ruɗe su, suna ‘yan kaɗan sun fito, suna ganin wai tare da ƙanƙantar su, su ne za su yi nasara.
ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Ai duk wanda ya dogara ga Allah, ya aminta da Allah, wallahi Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin taimakonsa.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Da kana gani ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ran da mala'iku suke ɗaukar rawukan kafirai, suna dukan fuskokinsu da gudumai na baƙin ƙarfe, suna kuma ƙona su a cikin wuta, suna cewa da su ku ɗanɗana azabar ƙonuwa cikin wutan nan. Da kana ganin sanda ake wa 'yan wuta haka, da ka yi mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, ka ga lamari mai tada hankali.
وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana yi musu wannan azaba, ana cewa da su azaban nan ta same ku ne saboda abin da hannunku ya aikata na kafirci, kuma wallahi Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'adar su kamar misalin al'adun mutanen Fir'auni ne da waɗanda suka kafirce gabanin su.
كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun kafirce da ayoyin Allah, Allah sai ya damƙe su da zunuban nan nasu.
إن الله قوي شديد العقاب.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, mai tsananin hukuma ne ga wanda ya kafirta.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Wannan ya tabbata domin Allah bai kasance yana musanya ni'imar da ya yi ta ga waɗansu mutane ba, har sai mutanen nan sun musanya wannan ni'ima a kan kansu. Ya musu ni'ima, maimakon su ba da gaskiya da shi, kuma ya zama sun kafirce masa. To shine sai musanya musu da abin da yake na azaba. Kuma lalle Allah mai ji ne kuma mai gani ne da abin da ake aikatawa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'adun su irin al'adun mutanen Fir'auni ne da waɗanda suka kafirce gabanin su.
كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون.
Sun kareta da ayoyin ubangijinsu, sai muka halakar da su da zunubansu, muka nutsar da su da su da mutanen Fir'aunu.
وكل كانوا ظالمين.
Kowanne daga al'ummatan da ke karyatawa ga annabawansu sun kasance mutane a zalimai.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Lalle mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne waɗanda suka kafirce, waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Su ne waɗanda ya zama kun ɗauki alƙawari tsakanin ku da su kan cewa ba za su dinga taimakon mushrikai ba, amma sai su dinga ware wannan alƙawari nasu a kowace mara.
نعم.
Sannan kuma ba sa tsoron Allah cikin yaudarar su da kuma ware alƙawarin su.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
To waɗannan idan ka dace da su a cikin yaƙi, sai ka dinga rarrabawa tsakanin su, kai kace-kace da su, don wataƙila su azantu su koma zuwa ba da gaskiya da Ubangiji.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Kuma ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka kulla alkawari da waɗansu kafirai kuma sai ka ga alamar cewa akwai alamar yaudara a cikin wannan alkawarin nasu, to kada ka warware alkawarin naka da tsakaninka da su, sai ka fito ka gaya musu kai da su cewa na ga alamar akwai yaudara tsakanin alkawarin da kuke mana, saboda haka in sanar da ku cewa na warware wannan amana da ke tsakanin mu da ku. Idan ka san sun warware, su ma sun san ka warware, dan kada su tuhumce ka da yaudara.
إن الله لا يحب الخائنين.
Wallahi Allah baya son masu ha'inci.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا.
Kada ka zaton wanda suka kafirce suka gudu a ranar Badar, kar ka ɗauka cewa sun tsere wa Ubangiji ne.
إنهم لا يعجزون.
Wallahi su ba za su iya tsere wa Ubangiji ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Allah subhanahu ta'ala ya mana umarni mu musulmi, ya ce mu yi tanadi na abin da muka sami iko na daga kayan yaƙi, kayan faɗa. Mai tanadi mai ƙarfi, wanda wannan tanadi mu tanadi kamar kayan yaƙi da kuma abin hawa. Ribaɗul khairi a wancan lokaci kamar dawaki da ake yaƙi da su, amma a yanzu sai a ce kuma wato manyan makaman yaƙi na zamani wanda ake farmaki da su daga nesa, da na ruwa, da na ƙasa, da na sama. Allah mu ya ce mu wannan tanadin wanda kafirai su dinga gani kuma suna tsorata daga tunanin su faɗa mana, don mu dinga firgita magauta Allah, magautanmu, ya zama su yi ta kansu gaba da mu. To amma sai gashi kuma abin da ake cewa wato reshe ya juye da mujiya. Yau lalacewar da musulmin muka yi ya sa yanzu mu ne ake tanadin makaman ake firgita mu. Mu da Allah ya ce mu tanadi makaman da za mu firgita su, abin ya juye kuma su suka tanadi abin da suke firgita mu yanzu. An zo da wani abin da ake ce masa makamin nukiliya. Makamin nukiliyan nan sun ɗauka wa kansu babu wanda ya sai mallake shi sai su. Wani musulmi bai sai mallaka ba. Ina ga ƙasashen musulmi wanda suke ta mallaki wannan sai kawai Pakistan, ita kaɗai ce take da wannan damar. Amma dukkanin sauran da suka mallaka ɗin nan duka dauloli ne na arna, na kafirci. To ba haka lamarin ya kamata ya zama ba. Mu aka ce mu tanada mu dinga firgita su da shi, amma saboda lalacewar musulman da yadda muka mai da kanmu a yanzu, ya zama kuma su suka tanadi wannan makamin suna firgita mu da shi.
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم.
Wanda za ku dinga firgita magauta Allah, magautanku, da waɗansu daban wanda ba ku san su ba, amma Allah ya san su, na munafukai. Shi amfanin tara wannan makaman shine za a dinga kauce muku.
الله
Sau da yawa irin sharar da ake zuba wa musulmi, inda musulman sun yi ƙoƙari sun haɗa kansu sun mallaki wannan makaman, ba za a musu abin da ake musu yanzu ba. Amma yanzu idan aka dubi irin yadda ake gudanar da al'amura, hatta irin takunkumin nan, duk inda za ka ji an ce an saka wa wata ƙasa, to in Allah ya yarda za ga musulmi ake sakawa, ba ruwansu da waɗanda ba musulmin ba. To duk ba wani abu ne, sun riga sun rena musulmi, ba a ganin su da kima, ba a ganin su da darajar komai. To abin da ya jawo haka da kenan.
الله يعلمهم.
Amma Ubangiji ya san su.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Duka abin da kuke ciyarwa komai kankantarsa saboda Allah, za a saka muku sakamakonsa, ku ba za a zalunce ku komai ba.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها.
Sun karkata zuwa neman sulhu, ya sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka karkata zuwa gare shi.
وتوكل على الله.
Dogara ga Ubangiji.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Allah shine mai jin abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Idan suna nufin su yaudare ka, sun bijiran maka da sulhu, sun ce suna son su sulhu da kai, amma a ƙarshen a cikin ƙarƙashin lamari suna son su yaudare ka ne, to Allah ne maganin su, Allah ne maishinka.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Shi ne ya taimake ka da taimakonsa da taimakon muminai.
وألف بين قلوبهم.
Shi ne sarkin da ya tattara tsakanin zukatan muminan nan.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Wanda inda za ka ciyar da duk abin da ke doron ƙasa baki ɗaya akan ka haɗa kan musulmi da suke tare da kai a wannan lokaci, ba za ka iya ba.
ولكن
Irin gabar da ke tsakanin Ausu da Khazraju, wanda ƙabilu ne guda biyu wanda suke da asali ɗaya, su dai dukkaninsu 'ya'yan Anmaru ne, sun shekara da shekaru suna yaƙar juna, suna faɗa da juna, babu yadda za a iya samun wata maslaha tsakaninsu. Amma Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kansu, ya mantar da su wannan gaba da suke ta iyaye da kakanni. To shine Allah yake cewa wannan abin da ka gani Ausu da Khazraju sun yi, wato taimakon mu ne muka yi maka da a samu haka din. Inda kai ne zaka yi wannan, in zaka ce da dukiyar duniya baki ɗaya, ba za ka iya ba.
ولكن الله ألف بينهم.
Sai dai Allah ne ya tattara tsakanin zukatansu.
إنه عزيز حكيم.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
يا أيها النبي حسبك الله.
Ya wannan annabi mai girma, Allah ne mataimakinka.
ومن اتبعك من المؤمنين.
Haka kuma waɗanda suka bi ka na muminai su ma mataimakanka ne.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Wannan tana nuna irin yadda Allah subhanahu wataala yake son duka ma'abota jagorancin al'umma su zama suna da wasu mataimaka na kusa da su wanda za su dinga taimaka masu cikin lamari. Domin idan ƙarfin mataimaki kawai za a duba, Allah shi ne mataimakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wanda Allah ya zama shi ne mataimakinsa, ba shi da buƙatar kowa ya taimaka masa. To amma tare da haka Allah ya ce masa: ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Ya wannan annabi mai girma, Allah ne mataimakinka, amma sai ya ce masa: wa man taba'aka minal mu'minina, da waɗanda suka bi ka na mu'minai su ma mataimakanka ne. Saboda haka duk inda mutum ya kai ga cikar ƙarfi da cikar ɗaukaka, bai kai cikar ƙarfin manzon Allah da kuma ɗaukakar sa mutum da taimakon Allah ne ke tare da shi. Eh, amma tare da haka Allah ya ce ya zama da mataimakan nan nasu ya kula da su.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Ya wannan annabi mai girma, ka kwadatar da muminai fita yaƙi.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Lallai mutum 20 daga cikin ku su yaƙi mutum 1,000 daga cikinsu, sannan mutum 100 daga cikin ku su yaƙi mutum 1000 daga cikinsu, za su kasance mace masu ƙarfi da nasara a kansu, dan hakika su mutane ne wanda ba sa fahimtar wa'azin da ake musu.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
Amma yanzu Allah ya sauke muku, ya san akwai rauni tare da ku, cewa mutum 10 na musulmi su yaƙi mutum 100, sannan mutum 100 su yaƙi mutum 1000. To Ubangiji ya fahimci cewa akwai raunin muminan akan su wannan umarnin, saboda haka ya sassauto da abin kamar yadda za mu ji yanzu.
فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Ma'ana mutum 100 daga cikin ku masu yin juriya su yaƙi mutum 200 daga cikinsu. In a cikin ku aka samu mutum 1000, to su yaƙi mutum 2000 daga cikinsu, za su yi nasara a kansu da taimakon Ubangiji.
والله مع الصابرين.
Allah yana tare da ma'abota juriya da taimako da nasararsa gare su.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Ba zai kamata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ɗauki wato waɗanda ake cewa da su ne matattu a cikin yaƙi har sai ya ƙarnanta a cikin ƙasa tukunna. Ma'ana idan an zo yaƙi, kada mayaƙa su fara tunanin sha'awar son su kama ribatattu da bayi a cikin yaƙi, ba wannan ce mafi muhimmanci ba. A yi yaƙin tukunna, a zubar da jinin kafirai har ƙasa ta dinga yin ƙarni saboda zubar jinin kafirai, sannan a fara tunanin ɗaukan Abin da yake na bayi da kuma ribatattu a cikin yaƙi, amma kada daga zuwa fara tunanin ɗaukan ribatattu.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ya kuma mune kuna nufin wani abin da yake na rabon duniya, kuna neman samun sa a wannan yaƙi, kuma Allah yana nufin kyakkyawan sakamako gare ku na lahira.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Ba dan littafin nan Allah da ya gabata da halatta muku ganimomi ba, da halatta ribatattu gare ku ba, da azaba ta shafe ku na daga abin da kuka riƙa na daga waɗannan fansa a wannan daga.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da kuka ribato halin kasancewarsa halali da daɗa gare ku.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسر إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم.
Ya wannan annabi mai girma, faɗawa waɗanda suke cikin hannunku ne daga ribatattu, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da alkhairi cikin zukatanku, shine imani da ikhlasi, to zai ba ku abin da yake mafi alkhairi daga abin da kuka riƙa na wannan fansar, kuma ya ninka muku sakamakonsa a duniya, sannan kuma ya gafara gare ku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
An zo inda Allah subhanahu wata'ala ya fara yi wa musulmi tarbiyya ta nuna masa irin martaba da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah yana so hatta a wajen magana, in za a yi magana da shi to a dinga sanin da wa ake magana, a dinga canja usulubi, tun daga shi shi ne mahaliccinsa, shi ne ya yi shi, kuma bawansa ne annabi sallallahu alaihi wasallama, bawan Ubangiji ne. Amma tare da haka a irin siga yadda yake zance da shi, a irin wannan wato usulubi wanda Allah yake gaya masa, ya ce masa: ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asari. Ya wannan annabi mai girma, faɗawa wanda yake cikin hannunku, faɗawa wanda yake cikin hannunku. To yadda hidabar nan ya kamata ta kasance, faɗawa wanda yake cikin hannunka. To amma Allah subhanahu wataala sai ya juya usulubin, kai ka ce babba ne yake magana da, wato kamar na ƙasa ne yake magana da shugabansa. Qul liman fi aydikum, ga yawa wanda yake cikin hannayenku, me kuma ya ce masa hannunka. To wannan tarbiyya ce Allah subhanahu wataala yake mana, shi ma da ya halicce shi girmama shi yake, martaba shi yake, darjanta shi yake. To yaya kuma mu da muke bayi na Ubangiji na subhanahu wataala? Saboda haka idan ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a san da wa ake yi, ko ya masa za a yi, a san wace kalma za a gaya masa. Shine shi alfazari ke cewa: zinil qawla in hawalta zikra Muhammadin. In kana nufin za ka yi annabi alaihi salatu wasalam, to ba kowace kalma za ka ɗauko ka yaba masa ba. Hatta yabon za ka yi masa sai ka jinjina, ka duba, ka duba, ka tankaɗe, ka rere, sannan ka danganta masa. Ba kowane ba ake danganta masa ba.
نعم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Idan suna nufin yaudarar ka ne ya sallallahu alaihi wasallama, to ai dama sun yaudar Ubangiji tun kafin wannan rana, sai ya samu iko a gare su, ya zama ya ba ku dama kuke kace kace da su.
والله عليم حكيم.
Allah masanin komai ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya, suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakon addinin Allah, sannan suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tattara shi zuwa gare su, suka taimaka masa, su ne ansaru. Waɗannan shashin su mutunta lamarin shashi ne cikin gado da taimako.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Su ko waɗanda suka ba da gaskiya ba su yi hijira ba, ba ku da wani abu na jibinta lamarin su har sai sun hijira ɗin tukunna.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Idan sun nemi taimakon ku a cikin addini, to ku taimake su, sai dai kada ku taimake su akan kafiran da ya zama akwai alkawari tsakanin ku da su.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Su kafirai shashin su mataimakan shashi ne.
إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Idan ba za ku daina aikata abin da aka hana ku ba na jibantar lamarin kafirai, kuna miƙa sanin ku zuwa gare su, in ba za ku daina haka ba, ba za a dinga samun fitina da shirka da ɓanna mai yawa a bayan ƙasa.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Waɗanda suka bayar da gaskiya sannan suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, da waɗanda suka tattara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su suka taimake shi, waɗannan su ne mummunan gaskiya.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Gafara da lada mai girma sun tabbata gare su.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Waɗannan da suka ba da gaskiya bayan nan sannan suka yi hijira, suka yi jihadi tare da ku, waɗannan suna tare da ku a cikin addini, su ne muhajiru na kenan da ansaru.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Ma'abota kusancin zumunci shashin su shi ya fi dacewa su gaji shashin su a cikin littafin Ubangiji Allahul Mahfuzu.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.